Bayanin amfanin man zaitun kashi na uku a wannan shekara. Bincikenmu ya nuna cewa a karo na farko a tarihi a ce malamai masana manyan likitoci waɗanda suka shahara a duniya su yi taro su 16 a birnin Roma ranar 21 ga watan Afrilu na shekarar 1997 miladiyya, su haɗu kawai don su yi bincike akan amfanin man zaitun. Waɗannan masana sun ba da rahoto da irin abubuwan da suka gano, suka yi magana da murya ɗaya ta haɗin gwiwa akan man zaitun da kuma abin da ya shafi abincin gefen kogi, wato teku, albahar mutawassit, Mediterranean Sea. Waɗannan malamai sun ba da bayani wanda yawansa ya wuce shafi 30, a inda a ciki suka bayyana bincike-binciken nasu na ilimi a game da man zaitun, wanda babu shakka nan gaba za a ga irin tasirin abin da suka bayyano. Man zaitun ko itacen zaitun ya fi ga haka. Yanzu za mu ɗauki wani ɓangare wanda malaman duniya suka yi bincike musamman game da tasirin man zaitun a magance cutoci na kansa, cutocin jeji, cutoci na sabara ko na sankarar nono. An ce mace-mace da ake yi a ƙasar Turai idan an kasa kashi 5, to kashi 1 sanadiyar cutar kansa ne take kashe mutane. Sauran kashi 4 shine sauran cutoci, har da irin su ƙanjamau, da irin su syphilis, da irin su gonorrhea, da irin su hepatitis, da irin su ulcer. To duk su suna ɓangare ɗaya. Amma cutar kansa ita kaɗai ita ce take kashewa mutane kashi 5 daga kashi 1 daga 5 na mutanen ƙasar Turai. To amma an samu wani saɓani a ƙasar ta Turai, a inda ce ƙasar Turai ɓangaren arewa da ɓangaren yamma da kuma waɗanda suke ɓangaren kudu, waɗanda ya kasance suke zaune a gefen teku wanda muka faɗa, sai suka sha bamban, a inda ya zama su ba sa kamuwa da cutar kansa ɗin. To amma saboda menene? Sai aka lura cewa mutanen nan suna dogaro ne da amfani da man zaitun kamar shi ne asalin abin da suke amfani da shi na maiƙo ko na mai, da kuma sauran waɗansu kayan marmari da korayen ganyaye da kuma mabunƙusa ƙasa irin su dankalin turawa, dankali da doya da sauransu. To zaitun kuma har yanzu yakan magance kansa ta hanji, kansa ta ciki. Bincike masu yawan gaske sun bayyana cewa wato idan ya kasance wannan guri aga suna yawan kamuwa da cutar kansa, wancan ba sa kamuwa, to waɗanda ba sa kamuwa da cutar kansa ko kasadar su ta kamuwa da cutar kansa ta zama kaɗan ce, to sai ka ce suna amfani da man zaitun ne. Don saboda mafi yawan wannan bincike da aka yi sun tabbatar da cewa akwai dangantaka ta kud da kud mai kusanci da tsananin gaske tsakanin ko wajen amfani da man zaitun da kuma samun ƙarancin kamuwa da cutar kansa ta nono da kuma cutar kansa ta uwar hanji. Profesa Ishaq, wanda shine shugaban cibiyar bincike ta sandarewar jini a jami'ar Munster ta Jamus, ya kasance daga cikin fitattun masu bincike na duniya a wannan ɓangare na sandarewar wato jini. A gare abin da muke cewa sandarewar jini, irin waɗannan kalmomin ba mu da su a Hausa. Cutar hawan jini, hawan jini dama ba abin da yake nema illa kawai ya zama ya toshe ko ya sandare wato hanyar jini. Ana samun haka to mutum ko dai ya suma ko kuma ya mutu a take. Shi ake samu dama, shi ƙarshen abin da ake gudu kenan na hawan jini. Ba wai hawan jinin ba, a'a, abin da zai haifar. To abin da zai haifar shine sandarewar jini, inda mutane suke ko ɓarin jikinsu ya shanye, bakinsu ya karkace, harshen su ya nauyi, maganar su idan suna yi ba a ji, ba za su iya haɗewa abinci ba sai dai sun taimaka da hannu, yawu yana zuba da sauran irin waɗannan abubuwa. To hawan jini yakan kawo. To shi wannan ya ƙware a bincike game da wannan sandarewa ko kuma toshewar hanyoyin jini. Ya ce amfani da man zaitun zai yiwu ya kare mutane masu yawan gaske ga barin kamuwa da cutar kansa. Ce kamar kansa ta hanji, kamar kansa ta mahaifa, kamar Kansa ta ovary mubayyar, wato inda mace takan sa kwai duk sanda ta yi rabi na kwanakin al'adarta, kama ce duk kwana 14 bayan soma al'adarta to za ta sa irin wannan kwai cin wannan ovary, wanda shine zai je ya haɗu da ƙwayoyin halitta na namiji su barbara su shiga mahaifa, ya zama ɗa kenan ko sun zama 'ya'ya kamar tagwaye ko fiye da haka. To ya zama amfani da man zaitun yakan kare ya hana kamuwa da kansa ta mahaifar kanta, a inda nan ne za a ƙyanƙyashe shi wannan kwai, da haka yana girma ya zama ɗa kuma a haife shi, da kuma kansa ta shi ovary ɗin. Amma a gane duk sanda muke yin wannan bayani ba fa da ka za ci ai to tun da an ji haka nan zaitun yake to bari a yi ta amfani da shi. A'a, a nemi shawara da shirirwa da jagora ta masana akan wannan, dan kar kiru ta jawo bau garin neman tsini a kasa kunda. Kuma a tabbatar da man zaitun ɗin ne, kar mutum ya je kawai ya sayi man zaitun a ce man zaitun ɗin ne, kila ko ba man zaitun ɗin ba ne, ba shi da ƙwarewa akai, ya zo ya dogara akan man zaitun ɗin ne kuma waɗansu abubuwa su faru a ce a wajen mu aka ji. Lalle a yi taka tsantsan da kwanda kama, da kuma waɗanda musamman in sun ji irin waɗannan bayanai su yi ta fito da waɗansu irin mayuka waɗanda kila ba zaitun ɗin ba ne. Shi man zaitun abu ne mai sauƙi, da hannuwa ka matsa shi man zai fito. Shi fi sauƙin fitar da mai a dukkan irin abubuwan da ake ɗaukar man su. Man zaitun kuma yakan magance kansa ta mahaifa kamar yadda muka ji, amma shi wannan bincike ne fa na musamman wanda wata jarida ta Ingila wacce dama ba ta buga komai sai abin da ya shafi cutar kansa, wacce aka buga a watan Mayu na shekara ta 1996 na miladiya, wani bincike da aka gudanar akan mata na wato Greek su 145, wanda dukkaninsu sun kamu ne da cutar kansa ta mahaifa. Kuma sai aka gwada da waɗansu mata su kuma kamar guda 289 waɗanda su kuma ba su kamu da wannan cutar ba. A'a, to me ya kawo haka? To binciken sai ya nuna cewa su waɗannan mata da suka fi yawan amfani da man zaitun ta hanyar da ta dace sun kasance wato suna da ƙaranci na kasadar kamuwa da cutar kansa ta mahaifa, a inda kasadar su ta kamuwa da cutar kansar mahaifa ta ragu har ya zuwa 26 cikin 100. Man zaitun au fage na warkar da kansa ta nono ko sankara ta nono ko jeji ko kuma sabara, kamar yadda dai ake kiran wannan cuta. Wanda cuta ce mai haɗarin gaske, baya ga canza fasalin mace, baya ga ciwo, baya ga damuwa, kuma sannan mai yiwa in ma an yi sa'a ɗin don ta rayu a cire nonunan ko a cire nono ɗaya, to ko da dai an yi irin na kwanda kama nonon ba dai zai zama hankalinta a kwance ba. Saboda haka yana da kyau ƙwarai da gaske mata su yi taka tsantsan, su riƙa yin bincike tun da wuri ko suna da kasadar kamuwa da kansar nono. Musamman za ki duba ki ga cewa mahaifiyarki ta taɓa irin wannan ciwo, ko kuma akwai yar uwarki, yarki ko kanwarki, mutum biyu. In aka samu mutum biyu a cikin dangin, to ke ma fa sai ki shafa kanki ruwa tun wuri, ki ɗauki matakai na karewa kamuwa da wannan cuta wacce take ɓata rayuwar ƴa mace. Wani bincike da aka gudanar aka kuma buga a jarida a watan Nuwamba na shekara ta 1995, a inda aka gudanar akan mata 2,564 wanda suka kamu da cutar kansar nono, sai a gano cewa lalle akwai dangantaka game da wannan. Idan aka duba cewa waɗanda ya kasance suna amfani da man zaitun, to sai ya zama su suna da kariya ta kamuwa da wannan kansa ta nono. Ma waɗanda ba su amfani da shi, to sai ya kasance su ne suke da kasada ta kamuwa da cutar kansa ɗin. Wani bincike da aka gudanar wanda jaridar Archive of Internal Medicine a watan Agus na shekarar 1998 cewa amfani da cokali ɗaya na man zaitun a kullum zai taimaka wajen ragewa kasada da kamuwa da cutar kansa ta nono har zuwa kashi 45. Kamar da muka faɗa, akwai buƙatar tabbatarwa da man zaitun ɗin ne, akwai buƙatar jagoranci. Wannan bincike kuwa ba akan komai ya dogara ba sai akan irin nau'in abinci da wasu mata kamar 60,000 suke ci. Shekarunsu ya kama daga shekara 40 zuwa 46, 47, shekaru ne dai daban-daban. Bayan shekara 3 sai a gane cewa matan da ba su kamu da cutar kansar nono ba sun kasance suna amfani da man zaitun ne, Likitoci sun tabbatar da cewa man zaitun yana daga dalilai na karewa daga kamuwa da cutar kansa ta nono. Amma bincikenmu ya nuna cewa wai ba wai mata kaɗai su ne suke cutar kansar nonon ba, har ma maza suna yi. Mun sha samun irin haka, kuma da izinin Allah sun warke. Kuma kar a manta da fa'ayoyin su ne kan a yanzu dai ba abin da ya rage mai warkarwa da cutar kansa da irin man zaitun ɗin nan da ake faɗa da ruwan Zamzam da ayoyin Alkur'ani. Man zaitun har yanzu yakan magance kansa ta timbi, uwar hanji kenan. Wani bincike na kwana-kwanan nan na zamani wanda aka gudanar a game da amfani da man zaitun, in dai za a amfani da man zaitun bintizamin da Larabci kenan, a tsare yadda su likitocin masu binciken suka tsara shi, to lalle ko zai rage karanci, zai karanta kamuwa da cutar kansa ta uwar hanji. Ko da yake an ce akwai buƙatar ƙara ci gaba da bincike akan wannan, kuma ana nan ana yi. Man zaitun kuma game da warkar da kansa ta fata, da kuka sani wannan ita ma wata cuta ce mai wahalar magani ta fata. Ko da yaushe in kansa in ce za ko da yaushe jikin ruwa yake kumburi ta ko'ina. Ana cewa kansa kansa, mutane ba sun kasa gane me kansa, dan me ba za a yi maganin ta ba. A kansa yadda kuka san cewa a ce mahaukacin kare, ko kuma a ce kamar dai gobara, kai ba kamar gobara, kamar a ce ka samu guri kamar taku 10 haka ka kware shi da fetur, kuma ka zo ka kyatta masa ashana, ko ka wato kwara kananzir, ka koma kuma wani gefe can kunna wuta, kuma ka ce za ka yi ƙoƙarin kashewa da hannu ko da wani, ina kafin ka kai ga wannan tayi can, kafin ka kai ga wannan tayi can. Saboda haka haka wa'annan kuraje da kumburin kansa ɗin yake. In dai ta fara to ba ta mutuwa ne ai. In dai an ce ga wani kumburi na kansa to fa shi kenan, babu yadda za ya riƙa ƙaruwa kenan. In ka toshe nan ka ga ya bullo can, in ka toshe nan ga ya bullo can. Saboda wani abu ne wani ke gigita likitoci, dole sai dai ana kallo ba kan da za yi ɗin kuma har ya je ya kama wata makasa ta mutum. Akwai mujalla ta Dermatology Times a adadinta wanda ta fitar na shekara ta 2000, wanda wani bincike ne wanda ya nuni cewa yin mulka ko shafa man zaitun a gurin da ya kamu da cutar kansa din bayan an yi ninkaya an fito an kuma zauna a rana, to nan zai taimaka wajen kare mutum da kamuwar cutar kansa ta fata wanda ake kira melanoma. Wannan nau'i na cutar kansa na fata yana yaɗuwa ne ga mutanen Turai na yamma wanda suke farare, waɗanda suke daɗewa a rana har lokaci mai tsawo, musamman bayan sun gama ninkaya. To saboda haka wannan yakan saka wannan hasken na ranar sai kuma ya haddasa cutar kansa ta fata. Wani bincike da aka gudanar a jami'ar Kobe ta Japan akan waɗansu ɓeraye, su masu binciken sun ajiye waɗannan ɓeraye ne, sukan ajiye su a rana har sau 3 a sati, kuma akan shafe su da man zaitun har tsawon minti 5 bayan gama kowane zama da suka yi a rana. Bayan sati 18 sai ya zama cewa kumburi na kansa ya fara bayyana ga ɓerayen da su ba a shafa musu wannan man zaitun ɗin ba, amma sauran ɓeraye waɗanda aka shafa musu man zaitun su kuma garau suke. Saboda haka wannan shine abin da za mu bayyana a yau, kuma za mu ci gaba a kashi na 4 a wannan shekara bayanin ga man zaitun.